Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau za mu yi bayani akan yadda za ka hana a yi targeting ɗinka a posting ko kuma a yi posting a timeline ɗinka. Sau da yawa mutane sukan ji ɓacin rai a yayin da za ga wani ya yi posting a timeline ɗinka wanda abun ba bai da alaƙa da kai ko wani makamancin haka, ko kuma wani ya yi targeting ɗinka a cikin posting na batsa ko wani abu ko wani magana dai wanda kai bai kamata ma a ce ka shiga ba. So insha Allah yau za mu yi bayani akan yadda za ka rufe timeline ɗinka ta yadda bayan da za a yi mutum ya yi targeting ɗinka, in ma ya yi dole sai ka ga dama sannan za ka yi bari wannan posting ɗin ya yi appear a timeline ɗinka. Da farko ka buɗe Facebook, ni na amfani da Facebook Lite, kowanne ne ma dai duk hanyar ɗaya ne. Ka buɗe Facebook ɗinka sai ka taɓa nan alaman wannan abu. Wancan ma official Facebook ɗin shi ma haka za ka taɓa ɗan nuna ma menu, sannan sai ka duba setting. In ka shiga setting sai ka duba can ƙasa akwai wajen da aka rubuta timeline and targeting nan kenan, sai ka taɓa shi, sai ka iyo ƙasi. A nan wajen ga wani waje da aka rubuta review tag people add to your post, sai ka taɓa shi. Yanzu yana kashe, sai ka in ya buɗe sai ka kunna shi. Wannan ma sai ka kunna shi. Insha Allah in dai har ka kunna wayannan, bayan da za a yi mutum ya yi targeting ɗinka ko ya posting a timeline ɗinka, musamman ma posting a timeline ba zai yiwu ba, amma kamar targeting zai yi targeting ɗinka, to dole sai ka ga daman ya yi appear sannan zai yi appear. In baka ga dama ba za ka iya cancel ɗin shi. Wannan kenan. Ku ci gaba da kasancewa da Arewa Tech a kowane lokaci domin samun tutorial akan Android da WhatsApp da Facebook da sauransu, musamman a harkar intanet. Kada a manta a yi subscribing da share da comment da like.